To duk inda ya zo, ai a farkon Suratul Anfal Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Alladhina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji wa mimma razaqnahum Ulaika humul mu'minuna haqqan.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Nan ma Allah yana siffanta mu'minai ne tsantsa, sai ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zuciyarsu ta firgita, tsoron Allah ya taso a zuciyarsu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce sai kaga suna dogara ga Allah. Alladhina yuqimuna salata, Allah ce su ne waɗanda suke tsayi da sallah, sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su da shi suna taimakawa.
Na'am.
Ko farkon Suratul Baqara da Allah yake bayyana ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji nan ma Allah yana siffanta muttaqai ne, asalin masu tsoron Allah.
Na'am.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ya ce sun yi imani da gaibi. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, sai ya ce mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa. Duk inda Allah ya zo magana in dai akan yan arziki ne, to zaka ga akwai ciyarwa a cikin hidimar. A wani kuma ce innal muttaqina fi maqamin
إن المتقين في مقام
wa uyun. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون.
Akhizina ma atahum rabbuhum.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Sai ce wa fi amwalihim haqqun.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Nan ma Allah yana bayanin walwalan 'yan aljanna ne. Allah ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin gidajen aljanna da mare-mare a cikin gidan aljanna. Akhidhina ma atahum rabbuhum, suna walawa, suna amfana da abin da ubangijinsu ya ba su a cikin gidan aljanna. Sai ce innahum kanu qabla zalika musinin.
Muhsin.
Allah ce amma fa kafin a shigo aljannan sun kasance masu kyautatawa ne. Kamar wani ne ya ce Allah to me suka yi? Ya ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ma yahja'una ay ma yanamu. Kaɗan cikin dare suke bacci. Wani likita ne yake cewa wai dole sai kana samun awa 8 da daddare kafin awa 8. Ai ko duniya kake nema baka isa kai baccin awa 8 ba.
Gaskiya ne.
Ko duniya kake nema, in dai da gaske kake neman ta, ƙarya ne a ce za ka yi baccin awa 8. Kuma shi ma da ya zama likitan ƙarya ne ya ce ya zama likita yana baccin awa 8 8 da daddare.
Gaskiya ne. Ya san na da daddare.
Yawwa. A samu abin da ya samu kuma sai a haɗa da ƙailula in ya samu. Yawwa, amma dai a yi awa 8. To ai kaga da daddare kan ai babu motsi kenan. A ina. Ko a duniya kake so ka cimma nasarorinka, goals ɗinka a duniya ma, ƙarya ne a ce za ka kwanta kai baccin awa 8. Kuma dukka bi jami'o'in nan ka je ka ga duk wani gwagwa ka je ka je yana baccin awa 8. Yawwa. A dai duba wannan fatawan. Kanu kalilan minan laili ma yahja'un.
Allah ya ce kaɗan ne cikin dare suke samun bacci, sai ya ce wa bil asharihum yastaghfirun. Lokacin da kuma alfijir ya zo dab, lokacin da gari ya zo wayewa, waqtu sahar kenan, yastaghfirun, sai su kama istighfari. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah ce a cikin dukiyansu kuma akwai haƙƙin as-sa'il, wanda zai zo ya roƙa, wal mahrum, da mai kame kansa. Akwai wanda shi ba sai ya roƙa ba, ana lura da shi ne sai a taimake shi.
Na'am.
Allah ce to a dukiyarsu akwai hakkin wadda zai zo ya nemi a taimaka mishi da kuma wadda yake kamewa, shi ma suka lura da shi su taimaka mishi. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
To dai in ka bibiyi ayoyi da suke magana akan rahamar Allah da neman kusanci a gun Allah da yardar Allah, da ka samu akwai taimakawa bayin Allah a ciki.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Annabi ya ce bara ku taɓa ganin canji a kansu ba. Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah akan waɗannan ababa guda uku. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda ba da sadaka. In dai wani abu ya karya ma jarinka ya karya maka, amma dai ba sadaka ba.
Na'am.
E, a sake lale. Ka taimaka wa jama'a, taimakon a ce shi ne sanadiyar karyewanka, a'a. Bisa ka'idar lam ya katuru wa lam yusrifu.
Na'am.
Ma na kasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa ba za ta tawaya ba saboda sadaka. Ba fa ba za ta ƙare ba, ba za ta tawaya ba, ma'ana ba za ta ragu ba don ba da sadaka. Wala zulima abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Ba kuma wani da za a zalunce shi an fi ƙarfinsa ya yi haƙuri, face Allah ya ƙara mai izza sanadiyar wannan haƙurinsa.
Mm.
Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Ba kuma wadda zai buɗe ƙofar roƙe-roƙe, roƙon jama'a, face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci.
Na'am.
Duk wadda ka san shi da wannan biye-biyen a taimaken a taimaken, ko shekara 20 ka sake haɗuwa da shi, a halin da za ka same shi. Larura take sa a yi roƙo.
Mm.
Larura take sa a yi roƙo. Annabi ya ce to zan rantse muku da Allah, sadaka ba ta tauye dukiyar mutum.
Mm.